'Yan sanda jihar Kano sun kama mutane 14 kan zargin ta'addanci da kuma aikata laifin fashi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da kama mutane 14 wanda ake zargi da aikata fashi da makami da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma aikata laifukan dabanci a farkon mako a watan azumin watan Ramadan. Rundunar 'yan sandan ta ce ta samu nasarar kama waɗannan mutanen ne a wani samame da rundunar ta dawo da zaman lafiya ta ƙaddamar. Ta ce ta kuma ƙwato muggan makamai da kuma haramtattun ƙwayoyi da kuma kayayyaki da aka sata. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Kiyawa ya fitar, ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Mamman Dauda ya ayyana yaƙi kan duk wani nau'i na aikin dabanci a faɗin jihar. 'Yan sanda sun ce suna iyakacin ƙoƙarinsu wajen daƙile dukkan ayyukan ɓata gari a jihar. CP Mamman Dauda ya gargaɗi masu aikata laifi da su guji yin hakan saboda za su iya fuskantar hukunci mai tsanani idan aka kama su. Ya kuma buƙaci al'umma da su kai rahotannin duk wani abu da ba su yarda da shi ba su kuma guji ɗaukar doka a hannu.